Rukunin farko na 'yan Najeriya sun dawo daga Afirka ta Kudu. Amurka ta harba makamai kan jirgi da ke ɗaukar mai daga Iran. Ministan tsaron Birtaniya ya yi murabus. Rukunin farko na 'yan Najeriya da aka kwaso daga Afirka ta Kudu sun isa birnin Legas a safiyar wannan Alhamis bayan umarnin da gwamnati ta bayar na mayar da su sakamakon zanga-zangar adawa da bakin da ta rikide zuwa tashin hankali. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce jirgin da ya sauka a birnin Legas ya ɗauko fasinjoji 262 tare da jami'ai uku. Tun daga watan Afrilu an shafe makonni ana gudanar da zanga-zangar ƙin jinin bakin haure a sassan Afirka ta Kudu, lamarin da ya ƙara haifar da takaddama tsakanin 'yan ƙasar da ma ma'aikata 'yan ƙasashen waje. Wasu 'yan ƙasar ta Afirka ta Kudu na zargin bakin haure da ƙwace musu guraben aiki, yayin da hukumomin ƙasar suka yi alawadai da zanga-zangar, suna mai bayyana ta a matsayin nuna kyamar baki. Ministan harkokin wajen Najeriya Bianca Odumegwu Ojukwu ta ce shugaban kasa Bola Tinubu ya bayar da umarnin kwaso 'yan Najeriya da ke ganin rayuwarsu na cikin haɗari sakamakon ci gaba da zama a Afirka ta Kudu. Sojojin Amurka sun ce kai hari tare da hana wani jirgin dakon mai na uku na kasuwanci ci gaba da tafiya yayin da yake ƙoƙarin kaucewa takunkumi da Washington ta kakabawa tashoshin jiragen ruwan Iran. A wata sanarwa da rundunar sojin Amurka da ke kula da yankin Gabas ta Tsakiya, wato CENTCOM, ta fitar a yau, ta ce wannan shine jirgi na tara da aka ɗauki irin wannan mataki a kansa tun bayan fara aiwatar da takunkumin. Sanarwar ta ce jirgin mai suna Jalvir mai tutar ƙasar Gini Bissau yana ƙoƙarin jigilar ɗanyen mai daga Iran ta yankin tekun Oman lokacin da sojojin Amurka suka tare shi saboda ƙin bin umarninsu. Har yanzu dai babu wani rahoto kan ko harin ya yi sanadiyar jikkatawa ko ma kashe wasu daga cikin ma'aikatan jirgin. Ministan tsaron Birtaniya John Healey ya yi murabus daga mukaminsa bayan samun saɓani da Firayim Minista Keir Starmer kan batun ƙarin kuɗaɗen tsaro. A cikin wasikar murabus ɗinsa, Healey ya zargi Firayim Minista da ma'aikatar kuɗi da ƙasa da wato da kasa samar da isassun kuɗaɗe da ake buƙata domin kare ƙasar a daidai wannan lokaci da ake fuskantar ƙaruwar barazanar tsaro. Tun watanni da dama da suka wuce ma'aikatan tsaro da kuɗi na Birtaniya ke tattaunawa kan yadda za a samar da ƙarin kuɗaɗen da ake buƙata domin bunƙasa ƙarfin soji, lamarin da ya janwo jinkirin fitar da sabon shirin zuba jari a ɓangaren tsaro. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da sauye-sauyen siyasa da tsaro a duniya, tare da rage mayar da hankalin Amurka wajen kare ƙasashen Turai. To kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. A arewacin Ireland an kama mutane 16 a kwana na biyu na tashe-tashen hankula da suka biyo bayan wani mummunan harin daba da aka kai birnin Belfast. Ministan kula da arewacin Ireland a gwamnatin Birtaniya Hilary Benn ya ce jami'an 'yan sanda 12 sun jikkata yayin rikicin, inda ya alawadai da abin da ya kira ayyukan ta'addanci masu nasaba da wariyar launin fata. Masu zanga-zangar sun yi arangama da 'yan sanda tare da jefa wasu nau'ikan bama-bamai da duwatsu, yayin da wasu suka banka wa motoci da gine-gine wuta. Hukumomi sun zargi masu tsatsauran ra'ayin siyasa da rura rikicin wato rikicin ta kafafen sada zumunta bayan harin daba da ya haddasa tarzomar. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bayyana tashe-tashen hankulan a matsayin abin takaici kuma wanda ba za a amince da shi ba, yayin da iyalan wanda aka kai wa harin suka yi kira da a kwantar da hankali tare da kaucewa amfani da matsalar wajen haddasa rarrabuwar kawuna. A wani yunkuri na neman kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, jakadun ƙasashen Birtaniya da Faransa da Jamus sun gana da mataimakin ministan harkokin wajen Rasha Mikhail Galuzin a birnin Moscow. Ganawar ta zo ne kwanaki kaɗan bayan taron da shugabannin ƙasashen uku suka yi da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky a birnin London, inda suka nuna goyon baya ga buƙatar Kyiv na fara tattaunawa kai tsaye da Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin da ya shafe sama da shekaru 4 yana gudana. Sai dai Rasha ta ce ta shaidawa jakadun cewa manufofin ƙasashen su kan rikicin Ukraine suna ƙara ruruta yaƙin, tana mai zargin su da ƙoƙarin ci gaba da faɗa da Rasha ta hanyar amfani da ƙasashen Turai. A baya-bayan nan shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi watsi da tayin Zelensky na ganawar kai tsaye domin warware rikicin. To iyakacin abin da ya sauwaka kenan.
Khadija Ahmed Fa'i ta fassara kuma ta karanta mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji cewa a Najeriya, yayin da matsalolin tsaro da na siyasa ke ƙara yin kamari a ƙasar, wasu jigajigan masana sun ce ƙasar na buƙatar sauyin gaggawa da nufin kaucewa barazanar faɗawa wani wato rudani.
Kana za ku cewa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa na nuna damuwa kan halin da bakin haure da 'yanci rani ke ciki a ƙasar Libya. To ma za mu faro rahotannin da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A yau Alhamis ake fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, wanda ƙasashe uku da suka hada da Mexico da Amurka da kuma Canada ke ɗaukar bakuncinsa. Mabota ƙwallon ƙafa a duniya za su shafe makonni 6 suna kallon wasannin da za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa 48 a faɗin duniya. Wannan gasar dai ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta daban ce da ba taɓa ganin irin ta ba, wadda ta haɗa rikicin siyasa da ƙasa da ƙasa da kuma tasirin gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
A karo na uku a tarihi bayan 1970 da 1986, birnin Mexico City zai karɓi bakuncin wasan farko na cin kofin duniya daga cikin 104 da za a gudanar a wasa tsakanin Mexico da Afirka ta Kudu. Wannan ya yi kama da wasan buɗe gasar cin kofin duniya ta 2010, ko da yake burin da FIFA ta Gianni Infantino ta sa gaba na da yawa bayan da aka faɗaɗa gasar daga ƙasashe 32 zuwa 48. Za a yi wasanni a filayen wasa 16 a karan farko, wasu daga cikinsu na kaiwa nisan kilomita 4,000 daga Guadalajara zuwa Vancouver, daga Los Angeles zuwa Boston. Kusan tsawon makonni 6 ma'abota ƙwallon ƙafa za su kwashe wajen kashe kwarkwatar idanuwansu kan rawar da manyan taurari za su taka, tare da ganin ƙasashe da ba a taɓa gani ba kamar Cape Verde da Uzbekistan da Curacao. Tsaro a Mexico ya kasance babban batu saboda barazanar da kungiyoyi da ke safarar miyagun ƙwayoyi ke yi bayan mutuwar madugunsu Nemesio Oseguera, lamarin da ya haifar da mummunan martani daga ƙungiyarsa. Don haka gwamnati ta tura jami'an tsaro 100,000 su sanya idanu kan wasanni 13 a Guadalajara da Monterrey da kuma Mexico City. Alfonso Brizano babban jami'in tsaro ne, ya kuma ce:
Tenemos garantizada la seguridad para el evento mundialista.
Akwai tabbacin cikakken tsaro yayin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ga al'umma. Babu wani yanki da aka yi watsi da shi. Ƙasar mu ba za ta yi wasa kan batun tsaro ba. A maimakon haka ma an tsaurara matakan tsaron ne. A yanzu haka an kawo jami'an tsaron kan iyakoki na ƙasa nan wajen.
Elementos de Guardia Nacional.
Argentina ƙarƙashin jagorancin Lionel Messi mai shekaru 38 da ke shiga kofin duniya a karo na shida na da burin ci gaba da riƙe kambun gasar da ke hannunta yanzu haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Faransa ta Usman Dembele da ya lashe kyautar Ballon d'Or za ta yi ƙoƙarin goge takaicinta da kunya da ta sha a Doha a shekara ta 2022 a wasan ƙarshe da Argentina. Su ma sauran manyan ƙasashe irin su Spaniya da Jamus da Brazil da Ingila da Portugal na da irin wannan babban burin. Ko da yake kowace gasar ƙwallon ƙafa ta duniya na fuskantar cikas, amma ba kasafai ake samun matsaloli da ba su da alaƙa da ta maula kamar wannan ba a yanayin da ake ciki na yaƙin Gabas ta Tsakiya. Amma sai a 'yan makonnin ƙarshe ne aka tabbatar da cewa Iran za ta iya buga wasanta a Los Angeles da Seattle. Sai dai ba a yadda ƙungiyar 'yan wasan Iran ɗin ta zauna a Amurka ba bayan kowane wasa, tilas ne su koma Mexico inda sansanin su yake. Shugaban kwamitin kota kwana kan gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniyar a fadar gwamnatin Amurka ta White House, Andrew Giuliani, ya yi ƙarin haske yana mai cewa:
Well, they're going to go back to, after their game, they're going to go back.
Eh, bayan wasannin su za su koma sansanin su kamar yadda sauran ƙungiyoyi ke komawa nasu. Sannan da zarar an fitar da su a gasar, muna sa ran za su haɗa komatsansu su bar ƙasar.
As soon as they're eliminated from the tournament, yes, they'll be expected to leave the country.
Ana ta baba game da cikar filayen ƙwallon ƙafa saboda tsawwala farashin tikiti da aka yi, lamarin da ya haifar da fushi na ma'abota ƙwallon ƙafa waɗanda suka kai FIFA ƙara. Shugaba Donald Trump na Amurka shi ma ya yi tsokaci, yana mai cewa ba zai iya biyan dala 1,000 ba ko don kallon ƙwallon da Amurka za ta fafata da Paraguay a ranar Juma'ar da ke tafe ba. Amma shugaban FIFA Gianni Infantino ya kare wannan farashin, yana mai cewa ya dace da girman buƙata da ake da ita. Alƙalin wasa Umar Artan na Somalia da aka naɗa a matsayin mafi iya alƙalanci a nahiyar Afirka a 2025 an hana shi shiga Amurka duk da cewa an ba shi biza. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana cewa yana hulɗa da mutanen da ake zargi da kasancewa cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Akan wannan batu ma Giuliani cewa ya yi:
What I can tell you is that every single visa decision.
Abin da zan iya shaida muku shine duk wani mataki da aka ɗauka kan takardar izinin shiga ƙasa, wato visa, an yi ne saboda tsaron ƙasa. Ina tare da matsayar da aka ɗauka ta hana alƙalin wasan shigowa.
Secretary Mullins' decision not to let that referee in.
Babban birnin Mexico, wato Mexico City, da ke zaman guda cikin manyan biranen da za a buga wasannin, na fuskantar zanga-zangar lumana tun tsawon kwanaki da yawa. Amma shugabar ƙasar Claudia Sheinbaum, da ta yi alƙawarin gudanar da bikin buɗe gasar lafiya, ta danganta zanga-zangar da tsokanar fada. FIFA ta shirya bukukuwan buɗe gasar cin kofin duniya da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙoƙi a Mexico City, babban birnin ƙasar Mexico, da Toronto na Canada, da Los Angeles na Amurka, da kuma lokacin hutun rabin lokaci a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya, bisa gudunmawar mawaƙa kamar Madonna, BTS da Shakira. Gianni Infantino ya ce bukukuwan za su yi kama da Super Bowls a cikin makonni 5, inda ake tsammanin cewar mutane biliyan 1 za su kalla daga akwatunan talabijin a gidajensu.
An gaida Latifa Mustapha Jafar. A Najeriya, yayin da ake ƙoƙarin neman mafita kan matsalolin tsaro da na siyasa, wasu jigajigan masana a ƙasar sun ce ƙasar na buƙatar sauyin gaggawa da nufin kaucewa barazanar shiga wani rudu da yake da girman gaske. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoton.
DW ra'ayin malamai.
Gasar neman cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya ta wannan shekara ta 2026 ta zo da bazata da ƙasashen Amurka, Mexico da kuma Canada suke ɗaukar nauyi, inda ƙasar Amurka ta hana wasu masu ruwa da tsaki akan harkokin wasannin biza na shiga ƙasar, inda hatta 'yan wasan ƙasar Iran suka yada zango a Mexico za su shiga ƙasar Amurka ne kawai su yi wasa su sake fitowa. Wannan abubuwa ne na ba kasafai ba da aka saba gani a wajen wasannin ƙwallon ƙafa a duniya. Shin waɗannan abubuwa da suke faruwa na wannan shekara ta 2026 a fagen ƙwallon ƙafa na duniya, me zai haifar ga harkokin wasanni nan gaba?
Tumadalla, dangane da wato gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, shirinmu na ra'ayin malamai zai mai da hankali ne akan wannan batu. Yanzu kuma za mu je ga ainihin rahotonmu na wato Najeriya dangane da kiran da masana suka yi cewar ƙasar na buƙatar sauyin gaggawa domin kaucewa barazanar shiga wani rudani. Wakilinmu Ubale Musa daga Abuja ya kuma na da wannan rahoton.
Kama daga tsohon shugaban hukumar zaɓe ya zuwa mataimakin sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya, da ma raguwa na jigajiga cikin gidan 'yan bokon tarayyar Najeriya dai. Abin da ke faruwa cikin ƙasar a halin yanzu na da tada hankalin da ke da girman gaske. Kuma a faɗar Farfesa Attahiru Jega da kuma Ibrahim na Gambari da ma irinsu da dama, Najeriya ta nisa cikin rashin tsaro da murɗiya ta siyasa yanzu haka. 'Yan bokon sun zargi gwamnatin tarayyar da murɗa wuya na hukumomin yin zaɓe, tare da jefa ɗaukaci na ɓangaren yin doka a cikin aljihunsu. Jerin zargin da ke zama irinsu mafi girma cikin ƙasar a ɓangare na masu kallo daga nesa na ɗauka tankali a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Hajiya Inna Ciro Made na zaman jigo a cikin jam'iyyar PDP ta adawa, da kuma ta ce abin da ke cikin ƙasar a halin yanzu ba shi kama da tsarin irin demokradiyyar dauri.
Da wanda suke da shi da wanda ba su da shi, ba wanda ke jin daɗin halin da ake ciki yanzu. Yanzu ƙasashen waje, ƙasashen Turawa suna yin demokradiyyan, ai jama'a suke kawo su. Za ka ga ko a Ingila, idan mutanen ƙasan ba su so, sai su kori prime minister. Muna gani abin da ke faruwa a America. To amma a Najeriya a ce wani wai ba za a bar wasu jam'iyyu su zauna su faɗi ra'ayinsu ba, to wannan ba shine demokradiyya ba.
Demokradiyya ta waje ko kuma sauran cikin gida. Duk da cewa dai ɗaukacin marubuta ta sanarwar ba sa taka rawa cikin siyasa ta ƙasar. Kalamai da kila ma tunanin nasu ya ɓata da cikin gidan APC yar mulki. Dr. Umar Tanko na jagoranta wata ƙungiya ta neman zarcewa ta shugaban ƙasar bisa mulki. Kuma ya ce Jegar da makarabansa ba su da bakin magana a cikin abin da ke faruwa a tarayyar Najeriya yanzu haka.
Shi Profesa Jega da yake maganar harkar tsaro, lokacinsa ne aka yi zaɓe na 2011 da kuma na 2015, wanda lokacin yanda yanayin tsaro yake a Najeriya, kowa yake tunanin cewa irin wannan abin shine zai kawo ƙarshen Najeriya. Duk da haka aka yi zaɓe kuma mutanen Najeriya suka sauya wannan gwamnati, suka kawo gwamnatin APC. Saboda haka bana jin shi zai dace ce duk wannan harkar tsaro a ita ta kawo ƙarshen Najeriya ko kuma ya rusa komai. Kar ka manta ko shugaban ƙasa shi Alhaji Kare Muhammadu Buhari ɗan Katsina ne, amma ya shekara 8 yana mulki har ya hau har ya sauka. Akwai ƙananan hukumomi wajen guda 10 a Katsina da 'yan bandit suke. Shi kuma yanzu shugaban ƙasa shekara 3 yi.
Adalci cikin batun rashin tsaro ko kuma rikici na siyasa da ke da girman gaske.
Kace na cin yana ƙara sama a lokacin da siyasar tarayyar Najeriya take daɗa zafi. Kuma annobar cin hanci a maimakon batu na lokaci ne ke jagorantar rikicin rashin tsaron da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. A tunanin da ta Faruk Bibi Faruk da ke cire cikin batu na mulki na ƙasar.
Duk wani wanda yake wani takama da abin da ya shafi Najeriya, in kai musu jama'u, babu amana, babu adalci, babu son ƙasa a cikin al'amarinsu. Wawa so kawai ake so a yi a dumbuza a rinka takaman cewa an iya kwasan kayan jama'a. Idan ƙasa ta kai wannan, to irin abubuwan da suke nan da nan ana iya maganinsu a wasu wuraren suna wahala a maganinsu a wannan ƙasa.
'Yan kwanaki da kilautan da ke tafa da yana shirin yanke hukunci bisa hasashen na ƙwararru da kila ma tasirinsa bisa makomatin siyasa da kila ma tsaro a tarayyar Najeriya a nan gaba. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a Najeriya, sannan hankali ci gaban zamani na tuna ci gaban zamani na sa kafafen yada labarai na yin ƙaura daga rediyo zuwa kafafen sada zumunta. Sai da hakan na shafar mazauna karkara, kasancewar akasari sun fi yin amfani ne da rediyo maimakon kafafen sada zumunta. Wakiliyar mu a Jigawa, Zainab Shi'abar Baringim, ta duba mana wannan batu a cikin wannan rahoton da ta aiko mana.
Yekuwa, garmaho da majigi su ne hanyoyi da aka fi sani a da wanda ake sanar da saƙo ga mutanen karkara. Sannan a hankali yanayi ya canza, lokaci ya shuɗe, isar da saƙo ya bullo ta hanyar rediyo. Sabon ƙarni na amfani da kafafen yaɗa labarai na sada zumunta da kuma dijital ya kawo sauyi, musamman ma tasirin rediyo a yankunan karkara. Profesa Umar Pate masani ne ƙwararre akan harkar yaɗa labarai da kuma koyar da yaɗa labaran wanda ke Jami'ar Bayero ta Kano, ya bayyana min irin sauye-sauyen da aka samu da kuma tasirin rediyo a yankunan na karkara.
Fasaha ne taso da abun digital broadcasting, amma gaskiyar magana ita ce yanzu wa'annan rediyoyin sun karu, sun ƙara inganci, kuma sun fi nisa idan suka bi ta intanet. Sai dai su mutanen ƙauye inda ba su da lantarki kuma ba su amfani da manyan wayoyi, sai ga yawanci yanzu sai dai su tsaya a FM.
Da su masu sauraron rediyon kuwa, na tuntuɓi Aisha wadda take a gandun Mazare, jihar Jigawa, tarayyar Najeriya. Wani irin tasirin rediyo ya yi a yankinsu ko kuma a gare ta?
Ana faɗakar da mu kamar tarbiyyar 'ya'yayen da za mu wannan za mu ji da su in zaɓe ya zo, ga lokacin da za a yi, muke jin labarin waye gwamna, waye shugaban ƙasa. Wani son muna jin labaran Dotu Balla a Rediyo Freedom. Na fi amfani ma da rediyo ta waya. Ita nake amfani da ita. Rediyo irin ta da ta murɗa ai yanzu ta kau, ta zama ƙauyanci.
Ahmad Ahmad matashi ne kuma ɗan makaranta wanda ke zaune a yankunan na karkara.
Yanzu mafi akasari za ki ga rediyon a waya ake ji, ba kamar da ba da za ka kunna rediyo mai signal ka buɗe ka kamo tashoshin da kake so. Kuma yanzu caji ma matsala ne. To wannan ba ƙaramin daƙile jin rediyo ba karkara. Idan da kana jin rediyo ta awa 10, awa 15, yanzu bai fi ka ji ta awa 2, awa 3 ba. To kin ga kenan akwai wasu shirin da za su wuce ka ba tare da ka ji su ba.
Ladidi, wadda aka fi sani da Ladidin ɗan sanda, a Takur take a jihar Jigawa, tarayyar Najeriya. Suna iya ƙoƙarinsu domin tabbatar da sun saurari rediyo a kowane lokaci, ta nan ne kawai suke sanin halin da ƙasarsu take ciki.
Me saboda kin ga yanzu kamar mu da ba makaranta muke zuwa ba, rediyo kamar hi ne makarantar mu. Kin ga wani abin idan zaka ji a bakin mutane zaka ji shi ba gaskiyar magana ba ne. Amma shi rediyo duk abin da ka ji a cikinsa ba ƙarya.
Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Sha'ib Rabaringe, DW Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa na nuna matuƙar damuwa kan halin da baƙin haure da kuma 'yanci rani ke ciki a ƙasar Libya, sakamakon yadda fataucin sassan ɗan adam ke bunƙasa a ƙasar da kuma yadda ƙungiyoyin asiri da na fasa ƙorin mutane ke cin karensu ba babbaka. Mahmud Ya Azare ya aiko mana da wannan rahoton.
Wani sabon bincike da aka fitar a wannan makon na nuni da cewa fataucin sassan jikin bil'adama a Libya ya zama wata sabuwar sana'a da ƙungiyoyin asiri da masu fasa kwabrin bil'adama ke haɗa ƙarfi da ƙarfe don gudanar da ita, yadda suke samun ƙazamar riba. Lamarin da ke zama wani babban ƙalubale da ke buƙatar haɗin gwiwar ƙasashen duniya don ceton rayukan dubu dubata mutanen da ba san hawa ko sauka ba. Ƙungiyar binciken kwakwafta think tank da ke ƙasar Burtaniya ta sanar da cewa hatsarin da masu hankorin zuwa Turai ta barauniyar hanya ke fuskanta a Libya Na yiwuwar faɗawa hannun masu fatauci da sassan jikinsu, musamman koda, ya ɗara nesa ba kusa ba irin hatsarin da suke fuskanta a igiyar ruwan teku. Thomas Lada shine kakakin wannan ƙungiyar, wacce ta ce ta gano a binciken nata cikin tsukin shekaru 2n da suka gabata.